A very good evening and thank you for joining us tonight. Today is Wednesday, 4th of September 2024, which is equivalent to 1st of Rabiul Awwal 1446 after the Hijrah of the Prophet, peace be upon him. I am Rahma Haruna Birniwa. Sultan Muhammad Abubakar and the President General of the Supreme Council for Islamic Affairs have declared Wednesday, the 4th of September 2024, as the first day of Rabiul Awwal 1446 after the Hijrah of the Holy Prophet Muhammad, peace be upon him. This is contained in a statement signed by the Wazirin Sokoto and Chairman Advisory Committee on the Religious Affairs, Sultanate Council Sokoto. The Sultan, while congratulating Muslims Ummah on the new crescent of Rabiul Awwal, also charged them to use the period and engage in supplications and prayers to the Almighty to bring an end to the current economic hardship as well as security challenges facing the country. President Bola Ahmed Tinubu on Tuesday met with his Chinese counterpart Xi Jinping in Beijing, China. Disclosing this in a statement, the special advisor to the president on media and publicity, Ajuri Ngelale, said both leaders announced the elevation of Nigeria-China ties to that of a comprehensive strategic partnership. According to the statement, the duo agreed to build a high-level Nigeria-China community with a shared future. Nigeria holds great potentials as the country with the largest population in Africa and is the biggest economy with a very young population that can drive economic growth and cross-sector programs. This comprehensive strategic partnership should result in robust development, stability and security in the West African sub-region. Tinubu also spoke on his administration's economic reforms, assuring Jinping of Nigeria's commitment to sustainable growth through the effective implementation of ongoing economic reforms. On his part, President Xi noted the strong mutual understanding between Nigeria and China since the establishment of diplomatic ties over the past 50 years. China and Nigeria, as major developing countries, strengthening strategic coordination will inject fresh impetus to China-Africa relations in the new era and spearhead common progress among global South countries. According to the Chinese leader, the 2024 FOCAC Summit provides an opportunity to reflect on mutual friendships and advance the consolidation of China-Africa relations. He pledged that Nigeria and China will continue to work closely within the FOCAC framework as a model of cooperation between nations. Serving corps members have been assured that as soon as civil servants start receiving the new minimum wage as approved by the federal government, their monthly allowance will also be increased. The NYSC Director General, Brigadier General Yushau Ahmad, gave the assurance while addressing corps members at Kebbi State Orientation Camp, Dakingari, and Sokoto State Orientation Camp in Wamako. He said their selfless and immense contributions to the socio-economic development of the country cannot be underestimated. General Ahmad also implored them to use the opportunity of the service year to develop themselves and plan for greater heights in the future. The Director General further advised the corps members to embrace the NYSC Skill Acquisition and Entrepreneurship Development Program to acquire vocational skills that will make them self-reliant. Insecurity in the country has been described as multifaceted, undermines human dignity and potentially affects the social, economic and environmental well-being of individuals. This was said during the 9th National Conference organized by the Social Sciences at Usman Danfodiyo University, Sokoto, with the theme, Insecurity, Vulnerability and Social Protection, Insights from Social Sciences. Amina Hassan Gumi completes the story.
Research has shown that Nigeria has about 220 million population approximately, with less than 400 police officers who are in charge of providing security to the people, unlike other countries. The issues of insecurity has contributed immensely to so many factors in our lives, Particularly in northern Nigeria, ranging from banditry, cattle rustles, and kidnapping. Professor Emeritus Tijjani Muhammad Bande, also the former president of the United Nations General Assembly, who was represented by Professor Dantani, demystified the conference judiciously and addressed the origin of insecurities in the country and how to end it. He further explained the factors of food insecurity, saying that poverty is not the issue but causes of laziness. Alhaji Sani Umar Jabbi, Sarkin Yakin Gagi, encouraged students not to rely on the government's job after graduation, saying instead they should strive to work hard to succeed in life.
Provide livelihood. We need to provide employment opportunity for our youth. We also need to integrate entrepreneurship in the university and as well also to develop career guidance and counselors so that our children to be guided to more of artificial intelligence course so that they can have employment opportunities, self-sufficiency. But at the moment, they depend on government to provide employment. And while also agriculture is being neglected, it's inadequately used because we are lacking behind in terms of drought-resistant crops and then early maturing, high yields, so that to enable us to feed the population we have.
Additionally, mitigating the measures of insecurity is in the hands of everyone. Politicians, civil servants or academic circles should work together towards addressing the challenge of insecurity. The Vice Chancellor of the university, Professor Bashir Garba, commended the lecture delivered at the occasion, saying that insecurity is the major challenge affecting Nigerian well-being.
As citizens of Nigeria, because we know insecurity is a major challenge in the country. So we have to do everything possible at different fora, different profession. We need to bring out the issues and enlighten the public and also proper solution towards addressing the problems. So this conference is very timely.
At the end of the conference, a vote of thanks was delivered by Professor Jimo Amzat, appreciating the people who had the privilege to attend the conference. Amina Hassan Gumi reporting for Alu TV News.
Chairman, Senate Committee on Local and Foreign Debts, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Yamman Sokoto, will be conferred the award of honorary doctorate degree in political science by the Federal University Dutsin-Ma, Katsina State, during its forthcoming convocation ceremony. A statement personally signed by the Vice Chancellor of the university, Prof. Armaya'u Hamisu Bichi, said the university at its 117th regular meeting concluded that Senator Aliyu Magatakarda Wamakko be honored with an award of honorary doctorate degree, honoris causa, in political science. The statement further added that the award is in appreciation and recognition of Senator Aliyu Magatakarda Wamakko for his commitment to democratic ideals since the advent of the current democratic dispensation in Nigeria. Additionally, the senator of the university noted that the sterling and indelible contributions of the senator to Sokoto State in varied capacities as public servant, deputy governor, and the governor, as well as the senator at the Red Chamber in Nigeria's National Assembly, are commendable. The Vice Chancellor noted that the Senate at the university also recognized the commitment and passion for the growth and development of education, especially the tertiary education sector, by Senator Wamakko. While congratulating Senator Wamakko on the award on behalf of the management and the students of the university, the Vice Chancellor hoped that the award will encourage the senator to continue to help the sector and particularly the university. And that wraps up the news update at this hour. On behalf of the news editor Bashar Abubakar and the news production team, I am once again Rahma Haruna Birniwa. Thank you for watching.
Ɗum dura ngam mbarjaari, hotti bo e ɗum dura ngam bote. Durngol dabbaaji e nder fuluuji nafuuji ngam ɓaginki risku lesdi Najeriya. Taskaram durgol dabbaaji gonduka heɓgo laabi durngol zamanu e nder hoyirma ɓenditiraka L-PRES, ɗum bankiru duniyaaru hawtaande e kawtal gomnati moggal lesdi, gomnati jahol Sokoto fa'i teddineego no taskara adeka duuɓi 5 go'o dow fodde bawɗe wartingo teddingo wangere durngol nder laabi koynuɗi hawtaande e teddingo soodugo e sotugo dow laabi feere feere. Hotti bo taskara L-PRES e woodi fodde bawɗe heɓgo tirsinaago ngam puccutugo gacce luumaaku nder laabi kanuɗi. L-PRES e woodi diidaaji heɓgo faamu hakkunde waynaaɓe imma demooɓe. Ummaatoore jahol Sokoto, gare kokke bambal ɓaawo mon hawtaande e hawtugo juuɗe to taskara L-PRES ngam ɓeydaari barkaaji risku jahol Sokoto hawtaande e lesdi Najeriya gaba go'o. Ɗum no lilal diga ardiiɗo taskara L-PRES, Sirajo Abubakar.
Jama'a, assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da kasancewa da fassarar labaran Alu TV. A yau muna Laraba, 4 ga watan Satumban shekara ta 2024, wanda ya daidai da 1 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Nafisa Kabiru Muhammad, ɗauke da fassarar labaran. To yanzu kam ga cikakkun labaran. Mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, kana shugaban Majalisar Ƙolin Lamuran Addinin Musulunci, ya bayyana yau Laraba 4 ga watan Satumban shekara ta 2024 a matsayin 1 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan dai na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun Wazirin Sokoto kuma shugaban kwamitin bayar da shawarwari kan lamuran addinin Musulunci na Majalisar Mai Alfarma Sarkin Musulmi. Mai alfarma Sarkin Musulmi, a lokacin da yake taya al'ummar Musulmi murnar ganin sabon jinjirin watan Rabiul Awwal, ya buƙace su su yi amfani da lokacin da kuma damar da suka samu wajen ƙara bautawa Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma roƙon Allah da ya kawo ƙarshen matsalar halin matsin tattalin arziki da kuma ƙalubalen tsaro da ƙasar nan ke fuskanta. A ranar Talata dai ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gana da takwaransa na ƙasar Sin, wato Xi Jinping. Da yake bayyana hakan a cikin wata sanarwa, wato mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman fannin yaɗa labarai da hulɗa da jama'a, Ajuri Ngelale, ya bayyana cewar shugabannin biyu sun sanar da ƙarin ɗabbaƙa hulɗa tsakanin ƙasashen Najeriya da China. A cewar sanarwar, cimma yarjejeniyar tsakanin shugabannin biyu zai ƙara gina wata ƙaƙƙarfar alaƙa tsakanin Najeriya da China wanda domin gyaran goben ƙasashen biyu. Najeriya dai na da wani babban matsayi a matsayinta na ƙasa mai ɗauke da yawan al'umma a Afirka, kuma ƙasa ce da ke da ƙarfin tattalin arziki da kuma matasa waɗanda za su iya ciyar da tattalin arziki gaba da wasu shirye-shirye na bunƙasa rayuwar ɗan adam da dama. Wannan ƙaƙƙarfar alaƙar dai za ta haifar da ci gaba da kuma tsayuwa, kazalika da samar da tsaro a yankin Afirka ta Yamma. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dai ya maganta kan irin ƙoƙarin da gwamnatinsa ke yi wajen ganin ta farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya. Yana mai tabbatarwa Jinping cewar ƙoƙarin da Najeriya ke yi zai samar da ci gaba ta hanyar aiwatar da ƙudurori da kuma dokokin da za su farfaɗo da tattalin arziki. A nashi ɓangare, shugaban ƙasar China Xi Jinping ya bayyana cewar wannan ƙaƙƙarfar alaƙar da fahimtar juna da ke tsakanin Najeriya da China daɗaɗɗiya ce tun lokacin da aka samu tsayuwar dimokuraɗiyya fiye da shekaru 50 da suka gabata. Ƙasashen Najeriya da China dai manyan ƙasashe ne da ke da ci gaba, kuma ƙasashe ne da ke tsare-tsare na hulɗa tsakaninsu wanda za su taimaka wajen ganin cewar an ƙara samar da Kyakkyawar alaƙa tsakanin Afirka da kuma China a sabon ƙarni, tare da samar da ci gaba a ƙasashen kudancin duniya. A cewar shugaban ƙasar China, wannan babban taron na shekara ta 2024 zai samar da damammaki da za su ƙara ƙulla alaƙa tsakankanin ƙasashen biyu, tare da samar da haɗin gwiwa tsakanin ƙasar China da kuma ƙasashen Afirka. Ya kuma sha alwashin cewar ƙasashen Najeriya da China za su ci gaba da aiki tare ta hanyar tsare-tsaren da aka samar a wannan taron a matsayin wasu matakai na ƙarin haɗin gwiwa da haɗin kai a tsakanin ƙasashen biyu. An baiwa matasa masu yi wa ƙasa hidima tabbacin cewar za su soma karɓar alawans ɗinsu na wata-wata da suke karɓa daidai da sabon matsakaicin albashi, wato a duk lokacin da ma'aikatan gwamnati suka soma karɓar nasu matsakaicin albashin. Darakta Janar na Hukumar Matasa Masu yi wa Ƙasa Hidima ta ƙasa, wato Brigadier Janar Yushau Ahmad, shi ne ya bayar da wannan tabbacin a lokacin da yake yi wa matasa masu yi wa ƙasa hidima jawabi a sansanin matasa masu yi wa ƙasa hidima da ke ƙaramar hukumar mulkin Ɗakin Gari ta jihar Kebbi da kuma sansanin matasa masu yi wa ƙasa hidima da ke ƙaramar hukumar mulkin Wamako ta jihar Sokoto. Ya bayyana cewar irin jajircewa da ƙoƙari, kazalika da gudunmuwar da matasa masu yi wa ƙasa hidima ke bayarwa ga ci gaban rayuwar al'ummar Najeriya ya fi gaban a nanata. Janar Ahmad haka ma dai ya yaba musu tare da buƙatar su da su yi amfani da wannan damar da suka samu ta yi wa ƙasa hidima wajen ganin cewar sun bunƙasa kansu tare da yin tsare-tsaren da za su gyara gobensu. Darakta Janar ya ci gaba da buƙatar matasa masu yi wa ƙasa hidima da su yi amfani da dukkanin fasahohi da kuma sana'o'in hannu da suka koya a lokacin da suke yi wa ƙasa hidima don ganin cewar sun samu sana'o'in da suka dogara da kawunansu. Idan dai ba a manta ba, gwamnatin tarayya da ƙungiyar ƙwadagon Najeriya, wato NLC a taƙaice, a kwanakin baya ne suka cimma yarjejeniyar biyar naira 70,000 a matsayin sabon matsakaicin albashin ma'aikatan gwamnatin Najeriya. An bayyana ƙalubalen tsaro a matsayin abin da ya kawo cikas ga ɓangarori da dama na rayuwar al'umma da kuma ɓangarori da dama da suka shafi ɓangaren tattalin arziki da muhalli da kuma inganta rayuwar al'ummar Najeriya. An dai bayyana haka ne a wajen taron ƙasa karo na tara wanda sashen kimiyyar nazarin rayuwar ɗan adam na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto ya shirya. An dai yi wa taron take da matsalar tsaro da rashin galihu, kazalika da kariya ga rayuwar ɗan adam da kuma mahangar kimiyyar nazarin rayuwar ɗan adam. Ga rahoton Amina Hassan Gumi.
Bincike ya nuna cewa Najeriya tana ɗauke da kimanin al'umma miliyan 220, a yayin da take da jami'an tsaro ƙasa da 400 masu samar da tsaro a ƙasar, ba kamar sauran ƙasashen duniya ba. Matsalar rashin tsaro ta yi tasiri matuƙa a rayuwarmu, musamman a maso yankin arewacin Najeriya, kama daga 'yan bindiga, makiyaya da kuma masu garkuwa da mutane. Gwanin Malami Tijjani Muhammad Bande, tsohon shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙasa, wanda ya samu wakilcin Shehin Malami Ɗantani, ya yi bayani matuƙa akan matsalolin rashin tsaro tun daga yadda matsalar ta fara, haɗi da hanyar da za a bi domin magance ta. Ya ƙara da bayyana abubuwan da suka kawo matsalar rashin tsaron abinci, inda yake cewa talauci bai samar da komai ba face son jiki ga al'umma. Alhaji Sani Umar Jabbi, sarkin yaƙin Gagi, ya kira ga ɗaliban da kada su dogara ga aikin gwamnati bayan kammala karatunsu, da su dage su nemi abin yi domin cimma nasara a rayuwa.
Gaskiya laccan nan an yi ta cikin time, ta yi daidai, kuma topic ɗin an ka faɗi ya yi kyau na gani, sai dai matsalolin da na fahimta ciki, akwai buƙata a canza tsari Najeriya da abubuwa suka tahiya. In ka dibi yawan jama'a kuma babu abin yi, in ka dibi ɗaliban da aka yayewa ga university, ga tertiary institution, COE, polytechnics, ko yaushe ana yaye ɗalibai amma babu aikin yi. To daga dai university ta tabbatar da tasa sana'o'in yi, yaro ko da zai gama digiri kai ya ɗauki da ka gama digiri kai ka samu aikin yi, da ka gama digiri kai ya kamata ka samu ma wanda ba su digiri aikin yi. Sannan a taimaka ma kuma research, gwamnati ta ƙara ba university kuɗi su bunƙasa research ɗinsu domin a tabbatar da ana samun ɗalibai waɗanda nagari masu nagarta.
Haka zalika ya ƙara da cewa hanyar da za a iya bi domin kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro abu ne da yake a hannun kowa, kama daga 'yan siyasa, ma'aikatan gwamnati, har ma da malamai, da su haɗa kafaɗa da kafaɗa domin magance matsalar rashin tsaro. Mataimakin shugaban jami'ar, Farfesa Bashir Garba, ya yaba a yadda aka gudanar da taron, inda yake cewa rashin tsaro shine babbar matsalar da ke addabar zaman lafiya a Najeriya.
Wannan lecture ɗin ta bayyanar da abubuwa wayanda suke ɓoye na matsalolin tsaro da muke fuskanta, kuma ta bayyanar da hanyoyi da za a iya ɗauka domin ganin an ciwo kan wannan matsalolin. Babu shakka zuwa ƙarshen wannan taron da za a yi na kwana 2, ya jawabin ko kuma matsayar da za a yi ta ƙarshen taro, insha Allah za ta ƙara bayyanarwa da hitowa da hanyoyi wanda za su taimaka zuwa shawo kan matsalolin tsaro a wannan jiha da ƙasar baki ɗaya.
Farfesa Jimo Amzat ya gabatar da jawabin godiya ga mahalarta taron ƙasar. Amina Hassan Gumi, labaran Alu TV.
A taron da ke gabatowa na bikin Jami'ar Tarayya da ke Dutsin-Ma, jihar Katsina, za a bayar da lambar yabo da kuma ta digirin digirgir ga shugaban kwamitin kula da basussukan cikin gida da na ƙasashen waje na Majalisar Dattawan Najeriya, wato Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Yamman Sokoto. Wanda wannan lambar yabon za a bashi ita ne a fannin kimiyyar siyasa. A wata sanarwa da shi kansa ya sanya wa hannun shugaban jami'ar, wato Farfesa Armaya'u Hamisu Bichi, ya bayyana cewar jami'ar a wajen taron ta da take gudanarwa karo na 117 ne ta cimma matsayar ganin ta karrama Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko da lambar yabo ta digirin digirgir a ɓangaren kimiyyar siyasa. Sanarwar ta ci gaba da bayyana cewar lambar yabon da za a baiwa Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko na a matsayin yabawa da kuma jinjinawa irin ƙoƙarin da yake yi na ganin dimokuraɗiyya ta samu ci gaba lokacin da ta tsayu a Najeriya. Sanarwar ta ƙara da cewar hukumar gudanarwar jami'ar ta yi la'akari ne da irin gagarumar gudunmuwar da Sanata Aliyu Magatakarda ke bayarwa a jihar Sokoto tun lokacin da yake a matsayin ma'aikacin gwamnati zuwa lokacin da ya kasance mataimakin gwamnan jihar Sokoto, kawo lokacin da ya zama gwamnan jihar Sokoto, har izuwa yanzu da yake a matsayin sanata a Majalisar Dattawan Najeriya. Shugaban jami'ar dai ya ƙara da cewar hukumar gudanarwar jami'ar ta yi yaba da irin ƙoƙarin da Sanata Wamakko ke yi da kuma irin himmar da yake don ganin cewar ya ciyar da ɓangaren ilimi gaba, musamman ilimi mai zurfi. Da yake taya Sanata Wamakko murna kan wannan lambar yabon da za a bashi a madadin hukumar gudanarwar jami'ar da kuma ɗaukacin ɗaliban jami'ar, shugaban jami'ar ya bayyana fatansa na ganin lambar yabon ta kasance wani ɓangare na ƙarin ƙwarin gwiwa ga Sanata Wamakko domin ci gaba da taimakon ɓangaren ilimi, musamman na ilimin jami'a. Duka duka iyakacin labaran kenan. A madadin editan labaran Bashar Abubakar da dukkan waɗanda suka taimaka domin ganin labaran sun zo muku. Sunana Nafisa Kabiru Muhammad da na fassara na karanto nake cewa na bar ku lafiya.
Nurun ala nur, yahdillahu li nurihi man yasha. Hasken Musulunci, hasken rayuwa. Shirin Hasken Musulunci mai manufar